A kusa da Magaran kilo 16, headquarter da ake cewa ta musulunci, ana ma'ana ɗawafi, an samu wata Makka wanda ya faɗe ta jahili sakarai ɗan ƙauye wawa, kuma dubban al'umma sun karɓa mishi, ana tahiya da motoci. Wa atu fi nadil wannan wa adni fi nadil hajji atuka rijalan wa ala kulli damarin, wasa a ƙasa, wasa a moto, wasa an yi anturwa, wasa an yi ankat, wasa a mota ya tinke, wasa a amalanke, wasu kuma sun lallabo da jakkai, wasu lallabo da raƙuma, haka ake tahiya. In suka zo ana gewaye dutse. Akwai faɗuwar girman malamai ana. Na biyu, akwai faɗuwar masu mulki tun daga na gargajiya da na zamani. Menene faɗuwar masu mulki? Suna gwada ba su da kula da addini, addini ba bakin komi bace. Domin inda caca ce ake bani wannan kwanakin ana yi, wani gungun yan caca ne, an ci kuɗi, an ci dawaki, an ci motoci, biladi da an kai yan sanda, an kamo karfigin. Idan da wani gungun daba ce ta shaye-shaye, ana shan wiwi da tramol da kaza da kaza da kaza, da an kamo mutane. Haka ne? Idan da wani gungu ne ya tsare hanya, ana dan ya sata ko da alkadanci, ba su kashewa, suna dan tsaga kare da wuka su karɓa, wallahi yanzu da babu su. Idan da wani gungu ne da aka yi waɗanda suke suna wani ƙulle-ƙullen da ake tunanin za su tada wata tarzoma da mulkin wani zai faɗi, da an yi magana. Amma kun iya kama 'yan caca, kun iya kama mazinata, kun iya kama mashaya, kun iya kama kaza, ku kai ɗauki a daƙile wannan abin. Idan aka zo ana ma Allah shirka, ana ma annabi ƙarya, shi bai daraja za ku ba da kariya. Kuma ku musulmi ne, masu mulkin musulmi ne, iyayenku musulmi ne, sarakunan musulmi ake kiran, kun yi alkyabba, kun yi rawani, kun ka alkyabba da sanda, kamar za ku ce inna alhamdulillah da ku iya ba. Amma in ana shirka wannan ba damuwa ku bace. Amma idan aka ji wani yama wata ciki, wani damuwa ku ce ka ji ka 50 maza maza yi Qur'ani. Kaga akwai mi asiri ya toni kenan waɗannan shugabannin na mulki, shawa'un na gargajiya ko na gargajiya ba, to addini bai gaban su. Dan haka saboda tunanin da kuke yi ba komi ba ne, to daga duniyar musulunci aka turo wakilai su zo su leka. Nan Malam Umar Andai daga Saudiya aka kira saka ce lalle lalle su je su tabbatar da abin nan yanzu ne ake yin shi a Nijar din ne, da gaske ne ko ƙarya ne. Kuma dole suka je suka ba da labari, eh yanzu ne ake yin shi kuma a Damagaran din ne, kuma gaskiya ne ba ƙarya ba ne, kuma live din ne. Duniya in bata damu ba za ta riƙa sa a bincike? Ba ta sa ba. Sannan abu na gaba, yana barazana da tsaron Nijar. Idan gwamnati bata sani ba, dan abin da zan ce mata bata ma sani ba, duk jami'an tsaro ba san ba cewa wannan barazana ce ga tsaro. Domin mutanen nan ta aka yi musu annabi, kuma ba mutum ɗaya ba ne, dubbai ne. Duk wanda ya itikadin yarda da annabi Allah ne sa shi wani abu, da ƙarfi ba a hana shi. Ko ba ka ba ne? Da ƙarfi ku je da bindiga sai su yi tsaye har su ƙare. Shi yasa kuke ga ana ta'addanci. Idan aka tashi yaƙi da ta'addanci, rushe aƙida ake da ilimi. Kenan idan gwamnatin Nijar tana so ta yi kariya, ta kamo waɗannan da suka yi abin, ta kasu Damagaram. A zo a kafa kyamarori, a kira malamai, ba malamai da ita gwamnati ta amince ba, masu bata rubutu, a'a, waɗanda suka san tauhidi. Dan wani aka yi cewa a wani abin duk ɗaya ne, shi ma na sanya haka. Ayo ba mun yarda ba. A tara kowa, su ma su ba da wakilai, mu ma ba da wakilai, mu zamana da mutumin nan. In ma akwai wani mai goyon bayan shi, a yi su kuwa cikin ilimi na addini na shari'a, a tabbatar da gaskiya abun ko ƙarya abin. In fa ƙarya ya ma annabi bai da dalili, lalle lalle ne idan mai yaɗe da tahiya kaso shekara 15, ya tahi kaso shi akalla shekara 7, dan wani ɗan iska ba zai ƙara ba. Amma yanzu dan gwamnati kawai ta ce mai gari ya hana, wallahi mai gari in ya faɗi cewa za a yi ɗan izala suka bashi kuɗi, maƙiyin annabi Muhammad ne, ƙaura ma ɗan izala sun saye shi. Idan da liman ɗin zai cewa wani abin bai dace ba, cewa za ka ko ya zama ɗan izala. Shi yasa aka gan shi yana ya kyawu, su ɗan izala mana ba su da wani riguna mai kyau saboda Yahuda suna biyan su. Shi yasa lokacin da su Malam Umar Andai suka ji sun keɓance da mai gari suna tattaunawa, yana ba su bayani, sai wasu suna karkawa suna cewa ba a raba mu da annabi, ba a raba mu da annabi ba. Kaga da an tanka musu a nan sai a yi faɗa.
To yanzu irin wannan kawai kaje da kame ka iya cire abin da ke cikin zuciyarsu. Amma aka kashi aka zamna da malamin da ke ɗan gindi, aka zamna aka yi aka tuttura a wayoyi, kaji ƙarya yake, malamin ma ƙarya yake, me baka labari a ƙasa ƙasa mun game da annabi, aka ga ƙarya ce wanda haka an kai shi kaso, sai ka ce wannan zance na ga ba haka nan ba ne fa. Sai ka ji wuta ta mutu, ban mai ƙara wani iskanci. Amma gwamnati ta ƙyale wannan abin, wai ai an rufe abin kaza da kaza. Billahi allazi yana barazana dan yana nan a zukatan mutane, yana nan mutane kwana tunanin ina dutsen garin su, ina wata giginya, ina ta tsamiya, ina kanya da zai ce ya ga annabi. Wa zai ce mishi ƙarya yake tunda aliyar ba a magana? Wannan shine abin da saƙon da nake so ku sani. Akwai kaskanta mana ƙasa, akwai kamata hari na barazana, akwai kuma shirkanta ta, akwai tallata mu a cewa ban mu aikin komi kuma ba mu hinci addinin mu ba, akwai wulaƙanta sarakunan mu ba su kula da addinin da suke cewa su masu shine, akwai wulaƙanta shugabannin mu na gwamnati cewa addini bai gaban su. Kuma ya kamata su yi hoɓɓasa tunda suna cikin ƙungiyar musulunci ta duniya da su ake taro, wakilinsu yana can, lalle su yi wani abu irin wannan in ya taso a zamanar da mutanen. Ba a gwada ma masu addini ƙarfi, zamanar da su ake, a nemi ƙwararrun malamai su zamana wanda suka yi bincike mai zurfi akan wannan matsala. Wallahi ga an warware matsala, an zamana lahiya, gwamnati ba sai ta riƙa wani kama kama ba. Da kayi ƙarya aka ƙure ka, ba haka aka Kano ba. Wancan da ya zo na Kano, wannan wake da suna Abdul Jabbar, ca yake ko Ibn Taymiyyah ya taso, kai ko Ibn Kasir ya zo, ko Muhammadu bin Abdul Wahhab ya zo, ko Imam Bukhari ya zo, he na gwada mashi kai, ko Anas dan Malik, sahabin Annabi ne fa. Mu neman ma muke ai makabula, jama'a a zo ai makabula. Da aka kashi aka ce to ka ce kaza, gwada ka haɗu littafi, ka haɗu lamba, ga littafin, ga shahin, ga lambai, karanta mana wannan abin. Ya ce ai lokaci ya ƙure, minti 10 ba zai yi ba. Abin nan da ka ce annabi ya yi kaza, minti 2 gwada wurin, he ga zai yi a minti 2. Aka wayi gari ƙarya yake. Yanzu akwai ne da barazana wannan?